Na rasa wai a ci gaba ɗaya wai cikin garin nan na bi inda zan samu ba wasu kuɗi ba, ₦35,000, amma na rasa mai POS ne zan samu wannan kuɗin wannan.
Yanzu baki samu 30,000 ba.
Ba samu labari ba ko ina labari na bi ko ina na je ba gudu ₦35,000 wai POS.
Ki kwantar da hankalinki. Albishirinki. Ina fata kin san Fade.
A to kai, tsakanin da Allah duk ya wuri waye bai san waye Fade ba?
Wannan gaskiya. Kin ga kuɗi?
Eh.
Kin ga charging point?
Eh.
Kin ga charger? Kin ga kati? Olowon kin je wurin su ko na nawa ne sai kin samu.
Ina ganin symbol ɗin shi, ina gani, amma ni ban taɓa zuwa wajen ba saboda abin ga zahiri ba.
Ya wuri Wannan gaskiya, kamar akwai magana baki.
A dole in baka magana, waye bai san dan amanan SSG ba?
Wannan gaskiya.
Waye bai san shi ba? In dai kana son ka ga SSG ka ga Fade, to kaman ka ga SSG.
Amana ya zaji. In kin ga ya zaji, walau kin ganta.
Aikace tun da duk inda za ka ga SSG in dai cikin jihar nan sai ka gan shi, hoton su tare za ka gan su, saboda shi mai amana mai amana ne. In dai aka ce maka wanga mai amana ne, to duk wani kowa sai ka ga yana son shi.
Kun ga ya zaji mutunan kirki ne.
Sosai.
Mai taimakon talakawa, mai taimako matasa, mai taimako wanda bata da shi. Wallahu da ya zaji da Fade, wallahu ƴan amanan juna ne. Saboda kin ga Fade ta riƙe mata mutunci, tana kara mata, tana ba shi komai, tana kula mishi da shi. Shi yasa ta bashi sakatariyar da.
A'a, ni na ji ana faɗi, na ji ana faɗi, kuma ɗaukaka ga nan sai samun ta yake, makiya ba su iya shi.
Wannan gaskiya, ta baka kuɗi ko gida ba kuɗi ba ne wajen.
Za a yi ko su iya shi, saboda mutum ne shi mai riƙon amana da gaskiya kuma.
Wannan gaskiya, shekaran jiya mata ba su miliyan 20 ta gyara gidansu.
Ina ƙoƙari in je wajen shi domin in samu waɗannan 'yan canjin nan da nake so.
Ki sauri faka faka. Yawa, sai kin dawo.